Ba za mu ci gaba da zube hujjojinmu ba sai ranar da suka yarda mu zauna tare da su. A ranar ce za mu zube gaba ɗai hujjojinmu da dukkanin da la'il namu da muka dogara da su. Amma dai wannan muna haskaka ma sauran 'yan uwa da kuma mabiya domin su san cewa abubuwan da ake yi ana yi ne akan hujja. Kaburbura ba duka ɗaya ba ne.
Daga Maiduguri ya zo ga ziyarar kabarin Shehu, wani taso daga Yola, wani taso daga ina, wai a zo don ziyarar kabarin Shehu. Kuma kabura duk gudana, duk wanda ka ziyarta ladaka duk gudana. Me an wahala kashe kuɗi a zo ziyarar kabarin Shehu? Ba ku tsaye ku karantar da su, ku gwada musu ba almubazzaranci na suka yi. Wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana ash-shayatin wa kana ash-shaytanu li rabbihi kafura. Ai kuɗin nan da za a kashewa daga Adamawa, daga Yola, daga Maiduguri, daga ina, waɗannan kuɗin da za a taso a taho Sokoto mubazzaranci ne kashe wannan kuɗin. Ba su taya su sai dawa su zo su ziyarci kabarin garin su. Gidan wa, garin wa babu kabari? Duk duniya wani gari babu kabari? To don me aka taso sai an zo Sokoto?
Ya inganta a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ziyara, ya je ziyara ta kaburburan shuhada'u khassa, shahidai kawai. Wanda hadisi ta 2043. Wannan namba hadisin duk wanda ya duba a cikin Sunan Abi Dawud zai ga riwaya wadda aka yi daga Talhatu ibn Ubaidillah, yana cewa sun tafi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yuridu qubur shuhada. Yace mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin ziyarar kaburburan shahidai. Hatta idza asharafna ala harrati waqimin, ya ce har suka zo zuwa ga wata ƙasa mai zafi ma'abuciya duwar watsu, wani suna ne na wuri amma dai wannan wajen ana an ce harratu waqimin wani waje ne mai zafi mai manya-manyan duwar watsu mai wata baƙar ƙasa haka da hijaratun sauda. To da suka zo a wannan wurin sai suka ga wasu kaburbura, sai ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗannan ba su ne kaburburan ikhwana na waɗanda muka zo ziyara ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mishi a'a, wannan kuburu ashabina, kaburburan sahabban mu ne dai kawai. Falamma ji ina qubur shuhada, ya ce lokacin da muka zo wajen kaburburan shuhada'u, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi hazihi quburu ikhwanina, waɗannan su ne kaburbura na ƴan uwanmu da muka je ziyara. Malaman da suka yi shuruhu na wannan hadisin na zamani da magabata sun ce wannan hadisin yana dalala akan ana zuwa ziyara khassa da nan ka tashi ka ce zan je in ziyarci kabarin wani, saboda sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam na aikin shi ya tabbatar da hakan. Daga ciki Sabuni ya kawo a cikin littafin shi Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan magana da Sayyidina Talha yayi ta cewa kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yu'tabaru biha anil musaf la yu'tabaru biha anil musafatil qariba, ya ce wannan ba za a yi itibari ba, za a lura akan cewa wata ƴar tafiya ta ƴar karama ba, saboda cewar da yayi kharajna, ya ce bal an musafatin yajidu laha fi sayr, bari wannan tafiyar da ya ce kharajna tana nuna an yi tafiya mai tsawo wadda yake har sai an samu wahalar tafiya a cikinta. Sannan ce wadda yayi yuridu qubur shuhada, ya ce yu'tabaru an qasdin wa niyyatin makhsusatin bi ziyarati al-qubur khassa, wannan ana lura da shi akan nufi da niyya keɓantatta ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya niyyar ya ziyarci wasu kaburbura daban, ba wai ya fita ne akan duk makabartar da ya samu ya ziyarta ba, a'a, bi niyyatin khassa. Yace kuma wa hadha wa ghayruhu yadullu ala mashru'iyyati al-khuruj bi iradati ziyarati al-qubur amma was-salihin minhum khassa. Wannan yana nuni akan shar'antarsuwa da hita da niyyar ziyarar kaburbura baki ɗai da kuma ziyarar kaburburan salihan bayan Allah khassa su kaɗai. Kenan ya wannan ana hujja da shi akan ziyarar kabarin bawan Allah Shehu Usman Dan Fodio da sauran waliyai khasatan su kadai, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita domin ziyarar kaburburan shuhada'u khassa su kadai. Yace kai balbar ma wannan magana ya dullu ala istihbabiha bila mira'in, wannan yana nuni akan an mustahabbatar da yin ziyara amma da kuma khassa, babu ko jayayya duk wani mai jayayya. Yace wa hadha ma nara min fi'li nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa qawlihi wa irshadihi wa amrihi, domin wannan shine abin da muka gani daga cikin ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma horon shi da kuma shiryarsuwar shi. Wannan yana nuna sunna ta tabbatar da ana zuwa ziyara khassa. Kenan ba zai yi ka ce tasowa daga Maiduguri ko Adamawa ya zan almubazzaranci ba. Wannan kalima ta yi muni kuma ta saba ma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ta yi ba ga ahlus sunna ya faɗi irin wannan kalimar. Abu na gaba, An tabbatar an ruwaito hadisai ga sunan cikin Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim, malum sun yi riwayoyi da yawa ga sunan su bai cikin su bai haƙiƙi. Abdullahi ibn Umar ya kasance yana bibiya athar, yana bibiya sau duk wani asaru na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo ƙarƙashin wannan itanya yana zama ya aji taguwa ce, Abdullahi ibn Umar in ya zo nan sai ya tsaya. Inda ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo nan yana tsayawa ya nafila, sai ya tsaya. Inda ya san duk wani wuri inda ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin kaza, in ya zo sai ya irin wannan aikin. Har an ruwaito daga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha. Sayyidatuna Aisha, aka diba Tabaqatul Kubra, mujalladi na 4, hadisi na 145, sai da Aisha ta ce bata san wani ba daga cikin sahabbai wanda an mafi bibiyar atharun Nabi sallallahu alaihi wasallam kamar Abdullahi ibn Umar. Ibn Abdul Barri Annamari shi kuma da ya taho a cikin Al-Istizkaru nashi, mujalladi na 2, shahi na 536, ya ce bibiyar gar Abdullahi ibn Umar ya kai na asarun Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa fihi ma kana alaihi ibn Umar radiyallahu anhuma min ar-raghabati wat tabarruki bi ittiba'i harakati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam iqtida'an bihi wa ta'siyan. Yace wannan bibiyar da ya kai akwai wani abu da a ciki na neman tabarruki da kwaɗayi na harakatun Rasuli sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya motsa da duk wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abdullahi ibn Umar na yi ne domin koyi da bibiya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa mawadi salatihi, da kuma duk wuraren da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Ya ce wannan yana yin shi tama'an, domin tsammaha, domin neman fi an tujaba da'watu, a karɓi addu'ati fi zalikal mawadi. A ji a duba al-Istizkar na Ibn Abdul Barri, mujalladi na 2, shahi na 336. Bayan wannan, al-Imam al-Aini wanda ya Umdatul Qari sharhin Bukhari rahimahullah, ya ce bayani akan bibiyar da Abdullahi ibn Umar yake yi ga asaru salihin, ya tashi ya bibiyi asarun Nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wannan bibiyar da Abdullahi ibn Umar yake yi, to walam yazalin nasu yatabarrakuna bi mawadi'is salihin, har yanzu mutane ba su gushe ba suna bibiyar duk wasu wurare na bayan Allah salihai, koyi da Abdullahi ibn Umar. Kenan bibiyar asaru salihin, wuraren irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, wuraren waliyai, kenan koyi ne da sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi ibn Umar, domin haka ya aikata bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma a duba Umdatul Qari na Aini, mujalladi na 4, shahi na 250, shahi na 275, ana samun wannan magana na Aini. Yanzu ka duba da wayarka. Bayan wannan, an ruwaito hadisai da yawa. Daga cikinsu akwai hadisi na Utban bin Malik radiyallahu anhu. Utban bin Malikin an san cewa sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ya gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi sallah gida ne, saboda makabta ta kama shi, ga godabe tsakanin hanya ta zuwa masallaci, bai da iya zuwa masallaci. A taƙaice yana so Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi sallah gida ne. In ya zo ya yi sallah gida ne, sai ya riƙi wurin nan inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah, shi zanka sallah wannan wurin. Wannan hadisin na Utban ibn Malik, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi insha Allah shi nan tayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo tare da Sayyidina Abubakar, suka zo, ya ce mishi ya gwada mai wurin da ya son ya mai wannan sallah. Ya gwada mai wuri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Utban ibn Malik ya ce muka yi, al-Ansari ya ce muka yi sahu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi yana nan cikin Sahihul Bukhari. Ya ce muka yi sahu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka yi sallah. Ya riƙe wannan wurin masallaci wajen matsayin sallah gare shi, saboda tabarruki ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. To wannan hadisin Imam al-Bukhari ya kawo shi. Ya aka diba juz'i na farko, namba hadisi na 288, Imam al-Bukhari ya kawo shi. Da aka kawo wajen sharhin shi, Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani a cikin sharhin shi na Sahihu Muslim ya ce hadisu Utban, hadisin nan na Utban radiyallahu anhu, wasu alun Nabi sallallahu alaihi wasallam, da tambaya da roƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam an yusalli fi baitihi li yattakhidahu musallan, da roƙon da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a cikin gida ne dan ya riƙe wannan wurin wurin sallah. Ibn Hajar ya ce kuma da karɓawar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa huwa hujjatun fi tabarruki bi athari salihin. Wannan hujja ce ga neman albarka da duk inda ka ji wani salihin bawa, ka zo ka nemo albarka ta. Yace wannan hadisin yana, Alhafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi haka. Abinda yasa nika ta kafa hujjoji akan hadisai, na ki ɗauko magana in ce Imam al-Qushairi su sufaye su Imam al-Ghazali su wana sun duk suna iya bacin su, amma an ka ce ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai dai su yi shiru kamar yadda mun kai ta rufe bakin su inda an ka hito. Wannan magana ta Ibn Hajar ana samun ta a cikin Fathul Bari, mujalladi na farko, shahi na 569. Yace hujja ne wannan hadisi ga bibiyar asarus salihin.
Hujja ne wannan hadisi. Bayan wannan, har yanzu al-Imam al-Aini a cikin Umdatul Qari, mujalladi na 9, shahi na 241, ya ce an ruwaito daga shehinsu, ya ce shehinsu yana cewa, Zainuddin rahimahullah, wa amma taqbilul amakin sharifa ala qasdi tabarruk, amma sumbata wurare masu daraja domin nuhin albarka da kuma sumbata hannuwan salihan bayi da kafafunsu, fa huwa hasanun mahmudun bi i'tibaril qasdi wan niyya. Wannan abu ne mai kyau, abin gode ma idan aka kula da niyyar da mutum ya yi ta wancan neman albarka. Fatawa wadda zan rufe da ita a wanga a dan wagga nukudat, fatawa wadda zan rufe da ita, an tambayi al-Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, an ka ce mishi anir rajuli, an tambaye shi daga mutum ya musu mimbaran nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shafin mimbarin annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ya tabarraku bi massihi, da yana neman albarka da shahati, sannan wa yaf'alu bil qabri mithla dhalik, yana aikata haka ga kabari aw nahwa haza, sannan yuridu bi dhalika taqarruba ila Allah azza wa jalla, yana mai nuhi da hakan, yana mai nuhin samun kusanci ga Allah madaukakin sarki. Fa qala, sai al-Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahlus Sunna, yake cewa la ba'asa bi zalik, wannan ba laifi ba ne, tabarruki ba laifi ba ne. Adiba al-Ilal wa Ma'rifatu Rijal na Ahmad ibn Hanbal, shi ma mujalladi na 2, shahi na 492. Bayan wannan, al-Imam Shafi'i, abin da Imam Shafi'i ya ce kabarin Sayyidina Musa al-Kazim min ali baitin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tiryaqun mujarrab, in dai aka zo wajen kabarin shi aka yi addu'a, to tiryaq ne mujarrab. Kun san abin da aka ce ma tiryaqun mujarrab? Ya zan misalta muku, wai sha yanzu magani yanzu nan take na mujarrabun na. Kenan wannan ya tabbatar da ana zuwa kaburburan bayan Allah salihai ayi addu'a. Bayan wannan, adiba Tahzibu Tahzib na Ibnu Hajar, ya kuma kawo a cikin mujalladi na 7, shahi na 339, ya ce ya ji babban malamin su Muhammad Ababakar Muhammad Al-Mu'ammal yana cewa sun hita tare da Abubakar ibn Khuzaima, babban malamin hadisin nan, da su Abi Ali as-Saqafi da wasu jama'a da yawa daga cikin shehinnai. Ibn Hajar ya kawo a cikin Tahzibu Tahzib nashi, ya ce sun ka tahi zuwa ga ziyarar su waɗannan shehinnan da su Ibn Huzaima ɗin, ya ce sun tahi kamar yadda ya jiyo daga Ababakar Muhammad ibn Mu'ammal, sun tahi zuwa ziyarar kabarin Ali ibn Musa. Da suka tahi, ya ce sai ya gani fara'aitu min ta'azimihi, ya'ani Ibn Khuzaima, ya ga daga irin girmamawa da Ibn Khuzaima ya kai litil qalbuqu a ga wannan wurin, da wata wadu'u, da kuma irin tawadu inda shi kai da ƙasƙantar da kai ne da yake wannan wurin yana addu'o'i. Yace sai mamaki ƙwarai ƙwarai da gaske. Yace amma ya ga abin da Bagadadi ya ruwaito, kenan nan ya tabbatar da mi su Ibn Khuzaima da shehinnan malaman hadisi magabata sun kasance suna zuwa kabarin bayan Allah su so su yi tawadu'i da tadarru, ƙasƙantar da kansu, su yi addu'a domin biyan buƙatar su, su yi tawassuli da su a biya musu buƙatar su. Al-Khatibul Bagadadi yayi riwaya da sanadi ingantacce har zuwa ga Al-Hasan ibn Ibrahim Al-Khallal. Hasan ibn Ibrahim Al-Khallal yana cewa ma hammani amrun faqasadtu qabra Musa ibn Ja'far, wani baƙin ciki ko wani al'amari bai dame ni ba, nittahe wurin kabarin Musa al-Kazim, shi aka ce Musa ibn Ja'far radiyallahu anhu, yace fa tawassaltu bihi, ni tawassuli da shi, illa sahalallahu subhanahu wa ta'ala li ma uridu. Yace ban taɓa samun wata damuwa ta dame ni ba, ni tashi ni tahe wurin kabarin Musa al-Kazim. Khatibul Baghdadi yayi wannan riwayat da isnadi ingantacce, ya ruwaito ta har zuwa ga Hassan ibn Ibrahim al-Khallal, yace wata damuwa bata taɓa samun shi ba, ya zo wajen Musa al-Kazim, Sayyidina Musa al-Kazim alaihi salam, ya zo yayi addu'a, face sai Allah madaukakin sarki ya ɗauke mishi wannan damuwar wadda ta dame shi. To ku diba wani a ta adiba Tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi, mujalladi na farko, shahi na 133. To haka hawa kaurin luka na malamai magabata da yawa, duk malumma sun tabbatar da ziyara ba ɗaya bace. Kai da kanka ka san wani da ganin shi ka san ya hika. Ziyara ba ɗaya bace. Ziyara bayan Allah salihai abu ce wadda take tabbatatta. Suna kafa hujja ko da su ce in mun isa mu ci gaba da kafa hujja da littafinmu na daular Usmaniya, ga littafin Shehu Abdullahi Masalihul Insan.
Masalihul Insan, shi Abdullahi ya kulla babi akan ziyarar kaburbura. A cikin wannan ziyarar, shi Abdullahi da ya kawo cewa ga waɗanda ka ziyara da waɗanda ba a son mata su je suna ziyara kaburbura in ba tsahina ba, kuma da dai aka waro na malamai magabata akan bayanin ziyara, sai ya ce to wasifatu ziyarati, abinda asifar ziyara, an yaji az-za'ir, mai ziyarar nan ya zo, wa yajlisa fi qiblatil mayyit, ya zauna akan alqiblan mamaci, wa yastaqbilahu bi wajhihi, ya huskance shi. Ba gabas zaka dibi ba in ka zo ziyara, mamacin zaka dubi, inji shi Abdullahi. Sannan ce wa huwa makhayyarun fil julusi min nahiyati rijlaihi ila ra'sihi, yana da zabi wajen zama, wajen kafafun mamaci zai tsayawa ko kuma wurin kai ne zai tsaya, wannan yana da zabi gare shi. Yace sannan mutum ya gabatar da yabo ga Allah madaukakin sarki, ya salata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce assalamu alaikum ahlad diyari minal mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati wa yarhamullahu al mustaqdimina minna wal mutaakhirin wa inna insha Allah bikum lahiqun. Nas'alullah lana wa lakum al'afiya, Allahumma ighfir lana wa lakum. Shi Abdullahi ya ce wa ma zittu aw naqastu fa wasun, duk abinda ni kawo wanda ni kawo na ƙari ko abinda ni rage, wannan ya halatta. In ka ga wani ƙari ko wani rage cikin wasu bayanai na wasu magabata, to wannan duk dai abu ne lilwantacce, halattacce. Amma abinda Shi Abdullahi ya ce wa hadhihi ziyaratul quburi umuman, wannan ziyara ce ta kaburbura baki ɗaya. Fa in kana al-mayyitul muzar, idan mamacin nan wanda ake ziyara ya kasance min man turja barakatuhu, daga wanda ake neman albarka ce, kenan akwai ziyaran neman albarka irin wagga da aka zo a wajen Shehu Usman. Akwai ziyaran neman albarka wagga wanda suka korewa cewa duk kabari ɗaya ne. Nan muna inkari, muna kawo dalilai cewa akwai ziyara ta tabarruki, ba wai duk kuburu duka ɗaya bane, ba haka bane. Shi Abdullahi ya ce idan ya kasance min man turja barakatuhu fa yatawassalu ila Allah ta'ala bihi, kuma ana yin tawassuli zuwa ga Allah madaukakin sarki da shi, to ko kuma shi mai ziyara shi tawassuli da shi zuwa ga Allah madaukakin sarki, duka ana yi. Yace to in haka ne, in ka zo wajen ziyara sai ka yi tawassuli da shi fi qada, mai ziyara ya tawassuli da shi fi qada'i hawaijihi wa maghfirati zunubihi, ya roki Allah tawassuli da wannan bawan da ya ziyarta, Allah ya biya mai bukatu ne, kuma Allah shi gafarta mai zunubai ne. Sannan ya da'u li nafsihi, ya wa kai ne addu'a, wali walidayhi, ya wa mahaifa ne addu'a, wali mashayikhihi, ya wa malamai ne addu'a, wa qaribihi, ya wa makusanta ne addu'a wurin ziyarar wannan bawan Allah, wali jami'il ahya'i wal amwati minal muslimina, da kuma dukkanin motacci na muminai musulmai. Haza fi ziyaratul ulama'i was salihin, wannan ita ce abin da ya shahi bayani na sifar ziyarar malamai da kuma salihan bayi. Kenan akwai ziyara umuman, akwai ziyara khususan. To cewa duk ziyara umuman gaba ɗaya duk kuburu ɗaya ne, wannan ba gaskiya bane, abu ne wanda yake ya saba ma sunna, harka ce ta ahlul bid'ah in bid'a. Duk wanda ahlus sunna ya tabbatar ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci kuburin shuhada, su Zaidar Abdullahi ibn Umar sun ziyarci, suna bibiyar asarun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kai akwai hadisai na tahiyya waɗanda ce muku muna nan mun aje su na tahiyya Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Quba da wurare da yawa da tahiyya ziyarar mahaifiya ce. Akwai ziyara waɗanda suke khassa, khawasu keɓantacci, waɗanda yake mun aza su, mun aje waɗannan hujjojin sai ranar haɗuwa, waɗanda muna haska ma ƴan uwanmu kamar yadda bayani ya gabata. Kuma mu har yanzu mu mun jarraba mun gani, duk wanda wani abu ya dama ya tsare zuwa hubbarin Shehu Usman yana tawassuli da Shehu Usman, sai wannan abu ya jaye mishi. Har gobe har jibi, duk damuwar mu ta yi tsanani, sai mu tafi hubbarin Shehu, mu zo bayan mun addu'a mu yi tawassuli, Allah mu yi tawassuli da wannan bawan naka Shehu Usman dan Fodiyo, bawan kyakkyawan bawan nan naka, salihin bawanka, mun yi tawassuli da aikin shi da yawa addinin musulunci. Allah muna tawassuli da wannan bawan naka, ya Allah ka biya mana bukatun mu, sai Allah ya biya mana. Kuma har yanzu muna kuma mun gani, mun tabbatar, mun jarraba, mun gani, tiryaqun mujarrab irin na Imam Shafi'i da yace tiryaqun na mujarrab, magani na wanda yake nan take an riga an yi, mun yi ta gwada mun gani. Da haka su ne ba su ziyara ko yaushe al'amuran su lalacewa ɗaya suka ga sunan cikin wahala, ba su san ma yadda aka fi addu'a take ba. Da ban mamaki ma kaga mutum ya ce wai ba a cewa ma bi jahin Nabi sallallahu alaihi wasallama, wai kai ka ce dai, amma sun yarda ka yi tawassuli da aikin ka. Wani irin aiki mun ka isa mu aikata wanda ya hi daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama a wurin Allah? Don Allah, wani irin aiki na ƙwarai muka isa mu aikata, wace irin sallah ko ibada ko wani azumi ko hajji wanda ya jahun nabi, wanda ya alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah? Mu dai bamu san shi ba. Muna tawassuli da bayan Allah, muna ziyarar bayan Allah. Wannan shine ƙarshen halka ta huɗu, sai kuma halka ta biyar insha Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.